Shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya dace da 26 ga watan Afrilu, shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na 13, zama na 13 a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan majalisi na garin Kumo a Local Government, Nigeria. Yana iya tunawa a jiya mutane akan aya ta 40 da nawa kenan? 43 da huɗu. Yau za mu tashi ta 45 insha Allah. Faɗin Allah: faka ayyin min qaryatin ahlaknaha wa hiya zalima. Na'am, arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكأين من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها. أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها.
Na'am.
فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها، فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah madaukin sarki a cikin wannan ayoyi da arama ya karanta mana yana bayani ne akan wato makomar da yawa daga cikin al'ummomi azzalumai. Idan za ku yi tunawa, jiya mun rufe zance ne ko mun tsaya akan wato irin mutane da suka samu dama suka yi ta zaluntar mutane, ba su yi abin da ya kamata su yi ba. To a cikin al'ummomi ma akwai waɗanda suke azzalumai, waɗanda suke sun zalunci jama'arsu, ba su tsinana musu kowace tsiya ba sai sharri. To shine Allah ya ɗauki mataki a kansu na halakar da su gabaki ɗaya, al'ummu zalima. Ya ce fa ka ayyin min ƙaryatin ahlaknaha wa hiya zalima. Kalmar ka ayyin kalma ce da aka gina ta murakkabatun ne min kafi tashbihi da min ay al-istifhamiyya al-munawwana. Akwai kafin tashbih, akwai kuma ai irin al-istifhamiyya ta tambaya wanda aka yi mata tanwin. To sai aka kaucewa duba ma'anar kalmomin guda biyu a ɓangarorinsu guda biyu, aka mai da su kalma ɗaya, aka fassara su bi ma'ana kam alkhabariya almufidatu littaksir. Fa ka ayyin ɗin ba fassara wato juz'in kalmar ake ba, a'a, a dunkule ake fassara ta, ake ba ta ma'anan kam alkhabariya, wato ana nufin da yawa daga cikin al'ummomi. Shine fa ka ayyin min qaryatin, da yawa daga cikin al'ummomi ko alƙaryoyi kai Allah yake nufi, wato waɗanda suke zamanto azzalumai, Allah ya halakar da su. Fa ka ayyin min qaryatin ahlaknaha, nawa nawa ne tari da yawa daga cikin wato alƙaryoyi da suke ɗauke da al'ummomi, don ita alƙarya ai dole da al'umma cikinta. Muka halakar da su, ahlaknaha, saboda me? Saboda sun zalunci kawukansu. Saboda Allah baya zaluntar mutane, ba zai halakar da su haka kawai ba, a'a, suna nan ba ɗaya ba, ba biyu ba. Shi yasa ya amfani da ka'ayyin, kamar yadda can ya ce wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kasirun.
Kaga ana nufin annabawa da yawa waɗanda suka yi yaƙi. Da kuma faɗinsa wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'riduna, shi ma ana nufin ayoyi da yawa. To nan ma al'ummomi da yawa da suka yi zalunci, don a tsoratar da azzalumai su sani cewa ba su fi ƙarfin Allah ba. Duk wanda ya samu dama ya zalunci mutane, to yana kan hanyar halaka, don waɗanda suka gabace shi sun yi zaluncin kuma duk Allah ya halakar da su. Faka ayyin min qaryatin mansubun ne bi mudmarin yufassiru qawluhu ta'ala ahlaknaha. Abinda ake nufi ahlakna kasiran min alqura ahlaknaha, da yawa daga cikin alƙaryoyi muka halakar da su, inji Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace wa hiya zalima, wannan jumla ne haliya min maf'ul ahlaknaha, wa hiya khawiyatun ala urushiha. Da Allah ya al'umma din Allah, wato Allah ya kifar da su, ya rugurguje su kamar yadda gidaje suke rushewa, babu komai. Khalamin man yaskunu, wurin ya zama ba komai, ya zama kufai. In ka zo sai dai ka ga kamar ya zama gawayi. Al'umma ne fa jama'a, duk Allah ya halakar da su. Wurin in ka zo wucewa zaka ga kamar gawayi. Fa hiya khawiyatun ala urushiha. Urush din jam'i ne na arsh. Abin da ake nufi da arsh shine wannan rufin, saqaful bait. Khawiyatun ala urusha ma'ana wato alƙaryoyin sun rikito akan rufin su. Allah ya rikito da su, ya dammare su, suka kife gabaki ɗaya. Akan ce da al'arsh, al'arsh ne wato kamar rumfa. Ash-shay'u alladhi yustazallu bihi fa huwa arish. Yanzu wannan abin da yake sama na a larabci sunansa arish, rumfa, arish. Lokacin da mala'ika Jibrilu ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulallahi, in rushe maka wannan masallacin naka, in gina maka shi na zinari da azurfa, zinari kan zinari? Sai annabi ya ce la, arishun ka arishi Musa, a bar min shi rumfa. Kaga sai amfani da arish, rumfa kamar rumfar Annabi Musa. Annabi Musa ma ya ta wa'azinsa duk a rayuwarsa akan a ƙarƙashin rumfa aka yi ta wa'azin duka aka gama. Shi ma annabi ya ce a bar min masallacin nawa haka, in ruwan sama ya zo ya buge mu, a cikin taɓo mu yi sallah, ba fanka, ba tayal, ba carpet, ba AC, ba duk abin da kake na jin daɗi babu. Yanzu ne daga baya duk aka shigar, amma arish ne ka arishi Musa. To in an ce ala urushiha, wato kamar an kifar da gidajen akan rumfunansu, duk sun rushe gaba ɗaya. Bayan wannan ba a ƙyale su ba, hatta rijiyoyi, wannan alƙaryoyin rijiyoyi da suke amfani da su suka zama bi'irin mu'attala, rijiyoyi ne wanda aka ƙaurace musu. Wa bi'irin mu'attalatin wa qasrin mashid. Bi'irin mu'attala, rijiyar da aka ƙaurace, aka daina zuwa, aka daina wato ɗiban ruwa saboda mutanen garin sun halaka. Mana Allah yana nufin idan ka je za ka ga alƙaryar ahlaknaha wa hiya khawiyatun ala urushiha, garin ya rugurguje, ya rushe, ya zama kufai. Sannan wa bi'irin mu'attalatin, za ka ga rijiyoyi ko rijiya mu'attala, rijiyar ta lalace ba a ɗiban ruwa. Ina irin rijiya ɗin nan za ka tarar da ita ta lalace ba a ɗiban ruwa, shine bi'irin mu'attala. Wa qasrin mashid, da kuma ainihin wato gini wanda yake an yi masa filasta, an gyara shi, amma za ga duk ya rugurguje saboda zaluncin wannan al'umma, Allah ya halakar da su. Kalmar mashid a larabci akan ce sha da fulanun bai wato baitahu ya yushiduhu, ana nufin wato mutum ya yi gidansa ya masa fenti, ya masa filasta. Abinda ake nufi ai wa kasirun min alqura ahlaknaha bisababi zulmihim wa kufrihim. Ya ku mutane ku sani, Allah yana cewa da yawa daga cikin mutanen alƙarya Allah ya ce na halakar da su saboda sababin zalunci. Ba a san zalunci. Allah ya halakar da al'ummomi da yawa saboda suna zalunci wa kufrihim, da kuma kafirci da Allah. Ya ce Idan ka duba irin waɗannan garuruka ko alƙaryoyi, wajadtaha khaliyatun min ahliha, zaka ga ba kowa, shine kufai. Wa qad saqatat suqufuha ala jidraniha, rufin gidajen shine wannan rufi din kenan, a saqaf ya rikirkito ya faɗi kan katanga, shine arish din ko arush, arush kai, ya rugurguje ya faɗo. Wa kasirun min al'abari, da yawa daga cikin rijiyoyi waɗanda suke bulbular da ruwa, Allah ya ce attalnaha, mun lalata rijiyoyin. Wasarat mahjura, rijiyoyin sun zama abun ƙauracewa, ba a ɗiban ruwa a ciki. Sannan kuma wa kasirun min al-qusur al-mushayyadati al-mufakhkhama, manya-manyan gidaje benaye da aka musu fenti da filasta, mushayyada, an gyara su, an shafe su. Allah ya ce akhlainaha min ahliha, ba kowa a ciki, sun rushe ba kowa. Me yasa? Wadhalika li'annahum kazzabu rusulana, sun ƙaryata rusulana, sun ƙaryata manzanninmu, sun ƙaryata ni'imominmu. Fadammarnahum tadmira, muka rididdige irin wannan alƙarya rididdigewa. Waja'alna masakinahum min ba'dihim atharan ba'da ayn, muka mai da gidajensu zai zamanta wani gurbi ne, kufai ne kawai, sai dai ido ya gani ya ce ta wannan shekaru a da an taɓa zama, ga gurin garin ya ƙone, ga al'umma duk sun halaka ba kowa, ga rijiyoyin su ke tsibar ruwa su ma ba kawai, ba komai a ciki. To idan ka lura da wannan aya, ya kai dan uwana, zaka ga cewa tana ɗauke da ashad alwanil wa'idi wat tahdid, mafi tsananin launi launi ko nau'i nau'i na tsoratarwa da ainihin tahdidi ga kafirai na Qurayshawa waɗanda suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka ce ƙarya yake kuma suka kauce wa da'awarsa. Akwai wata aya makamanci wannan a cikin Alƙur'ani da Allah ya ba da labari, wa ka'ayyin min qaryatin atat an amri rabbiha, atat an amri rabbiha wa rusulihi, Allah ce fa hasabnaha hisaban shadida. Kaji suka yi girman kai akan umarnin Ubangiji, suka ƙetare iyaka da na manzannin Allah, muka yi musu azaba mai tsanani, azaba mai ƙarfi. Wa azabnaha azaban nukura, Allah ce fa zaqat wa bala amriha wa kana aqibatu amriha khusra. Sannan surar ta tashi daga nan kuma ta tsallaka zuwa ga bayanin kunyatarwa ga mushrikai, cewa an ji kunya, an wulaƙanta, an tozarta, musamman ga waɗanda ba sa ɗaukan wa'azi in an gaya musu. Gashi nan Allah ya faɗa, ku sani cewa ba annabi kaɗai kuka fara yi ba, da yawa da a cikin al'ummomi waɗanda suka gabace ku sun ƙaryata manzanninsu ga abin da Allah ya musu. To mu wani zai iya cewa to ya za a yi bayan sun ka ƙaryata annabi sallallahu alaihi wa sallam kuma gashi an ƙyale ba a cika kifar da duniyar ba? To annabi ne ya yi mana addu'a, ya roƙi Allah tabaraka ta'ala, ya ce ya Allah ina roƙonka wato kada ka halakar da al'ummata, duk abin da za su yi kada a yi musu azabar isti'sal. Idan an ce azaba ta isti'sal, azaba ta tumɓukewa, azaba ta wato a tsince al'ummar gaba ɗaya, a kwashe ta, a halakar da ita. Ya ce yana neman alfarma a wajen Allah, duk abin da al'ummarsa za ta yi kada a tsitsinke su, wato a kwashe su gaba ɗaya, a halakar da su duka. Shine Allah ya ce ya yadda ya karɓa. To mu dai sakamakon dai sai dai a kiyama kenan, Allah ya kiyaye mu. To shine Allah ya daɗa buga misali wa waɗannan mutane cewa yanzu ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba, su duba su ga irin hukuncin da Ubangiji ya yi wa al'ummomi da suka gabata, ko kuma su rinka duba su gani mutanen da suke Allah ya ba su kunne ba sa ji, ya ba su zuciya ba su aiki da zuciyarsu, suka zama makafi na zuciya. Da haka Allah ya musu mummunan sakamako. Me Allah ya ce a rama?
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها.
To.
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Wannan afalam ɗin istifham ake ce da shi a Larabci, al-istifham wato litawbih wal inkar, dan kunyata su da kuma inkarin abin da suke aikatawa. Wannan fa'un ɗin fa'un ne lil atf ala muqaddarin yastad'ihi al maqam ake cewa. Abin da ake nufi wato ba su yi tafiya ba suka ga makomar waɗanda suka gabace su, yanda Allah ya halakar da su, ba su ga gidajensu ba. Ya murru biha kuffaru Quraish, ku kafaran Quraisha ba kuna zuwa kasuwanci ba, ba kuna tafiya har ƙasar Sham ba, ba kuna zuwa ƙasa kaza kuna ƙasa kaza ba. Yanzu ba ku yi tafiya a bayan ƙasa kuna ganin ƙaryoyi garuruka da muka halakar ba. Suna tafiya kasuwa, a hanya sai su ta ganin alƙaryoyin da ba a zamanin Annabi aka halakar da su ba. Allah ce yanzu bai ishe ku wa'azi ba, kuma kun san su. Malaman tafsiri ya ce fahum yarawnaha tariqahum ila shami, suna ganin duk ƙaryoyin nan da Allah ya halakar a lokacin da su tafi ƙasar Sham, suna kan raƙuma, suna kan dawaki da jakuna, sai su wuce ta wata alƙarya yadda ka san gobara aka yi gaba ɗaya, duk ƙone su Allah ya rugurguje gidajen gaba ki ɗaya saboda kafirci da sabawa Allah. Kamar yanzu irin Ƙura Salih, garin Annabi Salihu, a hanyar Sham suna tafiya sun ga alƙaryar kuma sun ji abin da Ƙur'ani ya faɗa. Garin Annabi Ludu shi ma duk akan hanya ne, ga garin gabaki ɗaya alƙaryar tasu duk inda Allah Ubangiji ya sa mala'iku suka ɗaga ta aka mata juyin waina, aka kifar da ita, aka bi ta da ruwan duwatsu. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandudin musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id, in ji Qur'ani. Allah ya kifar da ƙasar mutanen Annabi Lut saboda luwaɗi, namiji ya nemi namiji, al'umma ce gabaki ɗaya su kuma ɗabi'a su kenan. Wanda wannan bala'i yau gashi ya zo ya shigo mana. Su kam da suka zo ma Allah ma bai yi haƙuri da lamarinsu ba, kawai Annabi Lutu ya kai ƙaransu gurin Allah. Maza na neman maza, namiji ya danne namiji, yana kwanciya da namiji, suka ƙaurace wa mata. Aure ba komai ba ne na mata a mutanen Annabi Lutu, sai dai namiji ya nemi namiji kurum. Ubangiji da ya zo halakar da su ya turo mala'iku ya ce ku ɗebi ƙasar gabaki ɗayanta, al'umma gaba ɗaya, ku cicciɓe ta sai kun yi sama da ita, kun ƙure kun yi sama, sai ku kifo ta ku sake ta kawai. Wani irin halaka za su yi? A riwaya aka ce wallahi da aka ɗaga sama sai gashi sai da aka jiyo ƙaran kukan karnuka da dabbobinsu, sun yi sama ba wanda aka rage, sai shi da mutanensa da suka yi imani da shi aka kifar da su. To wannan alƙaryar fa tana nan gurin nan har yau har gobe yana nan. Dan mu ba ƙasashen mu ba ne shi yasa, amma an da hanya za ta kai da kafa ko da hawa ko da mota za ka zo ka wuce wurin. A tarihi ya zama daji, ya zama kufai, har yanzu ba sai ya zauna wurin. Allah ya halakar da su saboda zunubin su da sabon su. To irin wannan zunubi na luwaɗi, irin wannan zunubi na luwaɗi, namiji ne namiji ba, Allah ya halakar da al'umma ɗungurungun gaba ɗaya. Amma mu yanzu mutum yanzu mai da wannan ita ce sana'arsa. Ko kaga gari ya shahara da neman maza, wani wani ka gan shi kai Allah rabu da shi, wallahi neman sa ake yi. Wani wani da ke ganin sa wallahi neman maza yake. Allah ya jarrabe su, ya cire musu sha'awar 'ya'ya mata, ya sanya musu sha'awar maza. Allah ya jarrabe su, suka zo suka manta da Allah, suka manta da dokar Allah, suka manta da hannun da Annabi ya yi, da tsoratarwa da Annabi ya ce uktulul fa'ila wal maf'ula bih, da wanda ya yi da wanda aka yi da shi luwaɗi hukuncinsa kisa. Amma mutum ya zo ya mai da sana'arsa irin wannan al'umma irin wannan zamani yana neman namiji. Suka ƙaurace wa matansu na aure, Duk ɗan luwaɗi baya sauraron matarsa ta aure. Duk ɗan luwaɗi baya sauraron matarsa ta aure, saboda ba shi da lokacinta. Mutane suna yaudarar kansu, suna ɓata kansu lokaci. Kuna aikata abin da Allah zai yi fushi da ku, abin da Allah ya halakar da al'umma guda ita ce sana'ar ku. Yanzu yau ta kai ga a ƙasar nan, billahi azim, wani wurin idan kana neman aiki sai an yi luwaɗi da kai a baka ofa, sai an yi luwaɗi da kai a baka ofa. Kuma musibar manyan mutane sun sifantu da wannan sifa, ba sa iya yi wa matansu, sai dai su rinka sama musu matasa, lafiyayyun matasa. Kuma yara suke nema 'yan shekara 16, 17, 18. Waɗannan yaran da suke wannan ganiyar 20 20, in yaro ya kai 25 ma ya ma fara tsufa, kamar budurwa ce in ta girma da yawa. Haka suke ɗaukan yara suna yaudarar su. Wasu ma a kai su ƙasashen waje, wasu a ba su aiki, wasu a ba su kaza. Wani bawan Allah yake gaya mun, ɗalibi na ne, wata rana ya je na yi wasu bayanai na tsoratarwa akan abin da ya shafi irin wannan muguwar ɗabi'a da mutane suke aikata, luwaɗi da lesbianism, mace ta nemi mace ma ɗigo. Ya ce ai malam, abin da zai baka tsoro malam, ƙungiya ce da su mai zaman kanta. Ya ce wallahi malam, kuɗi ake samu, kuɗi ake barwa. Akwai ƙasashe na Turawa da suke funding wannan tsari na luwaɗi, na neman maza da mace ta nemi mace, namiji ya nemi namiji. Ya ce har tarawa ake, a tara su, a yi musu kwas, a koya musu yaya in ka samu namiji ina za ka taɓa a jikinsa ka tayar mai da sha'awa, yaya namiji zai buƙaci ɗan uwansa namiji. Da ake ta yi, alhamdulillah, Allah ya kawar da fitina. Kar ku rudu da kayan da take sawa, nifaka ce. Muna mata addu'a Allah shirye da ita. Idan ko bata tuba ba, Allah zai mana maganinta cikin sauƙi. Ga ki ga Allah kina kallo. Kuma ya kamata a samu wasu su ma su tashi, idan ta faɗa a faɗa, a mayar mata da martani. Yanzu mutumin da yake da tunanin irin wannan, duba ibn abin da Allah yake faɗa akan namiji ne namiji, duba abin da mace take, Allah ya manzo Allah yake faɗa akan mace ta nemi mace, ashabu zina, mata su nemi mata, ma dugo. Amma bai wa Allah nan tana nan, su ne na gaba gaba akan promoting wannan ra'ayi da sunan yancin ɗan adam. Ba su da addini kwata kwata. Wannan ɗabi'a ta neman maza ɗabi'a ce ta mutanen Annabi Lutu, kafirai da Allah madaukin sarki ya halakar su. Kuma duk wani mutum da zai zo, namiji ne ko mace, zai promoting wannan aƙida, ku sani yana faɗa ne da Alƙur'ani, yana faɗa da Allah. Kuma kun sani cewa ba sai na muku sharhi da bayani ba, duk mai faɗa da Allah, duk mai faɗa da Alƙur'ani ba zai kai labari ba, wallahi ba zai albarka ba. Kai ba shi kaɗai ba, da shi da zuri'arsa da tattaba kunnensa gabaki ɗaya. Ya bar mummunan tarihi. Kuma mu zuba mu gani, wanda ya ce zai yi da Allah ko zai yi da addinin Allah, zai ɗauko kwangilar kafirai makiya Allah, Yahudawa masu tada zaune tsaye, masu neman su wargaza zamantakewar al'umma da zaman lafiyar al'umma. Bismillah, bismillah. Lokaci ne mutum zai zo lokacin da za a nemi namiji ya auri namiji, wanda ake yi a wasu ƙasashe na Turawa. Mu dai kam sai mu ce Allah ya tsine wannan tsarin.
Amin.
Babu mu babu shi, kuma ba za mu taɓa goyon bayan shi ba. Kuma ya Allah, duk wanda ya ɗauko wannan kwangila yake neman yaɗa wannan a ƙasar nan tamu, Ubangiji Allah ka mana maganinsa ta hanyar da kaga ya dace kai mana maganinsa. Ba mu muke so mai maganinsa ba, muna son Allah kai ne za ka yi mana maganinka, maganinsu ko maganinta. Inna rabbaka labil mirsadi. Ka san da ka kama mutum, to gwanda ka bari Allah ya kama shi. Kamun Allah ya fi na kowa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa Qurayshawa, ba kwa wucewa kuna gani, wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa bil laili afala ta'qiluna. Kuna wucewa kuna gani da safe, kuna wucewa kuna gani da daddare. Wannan Gani na garurrukansu da kuke yi ya kamata ya sa mai hankali ya ɗauki izina. Kwanan nan muke faɗa a tafsirinmu, muke magana akan Fir'auna da irin jabberanci da zalunci da Fir'auna ya yi saboda mulkinsa. Amma yau ina Fir'auna? Aina huwa? Ya halaka. Allah ya halakar da mulkinsa, ya halakar da shi, babu ɗuriyarsa. To akwai almajiran Fir'auna masu tunani irin na Fir'auna, kuma Allah yana kallon ku kuma zai maganin ku. Mai hankali in ya ji wa'azi sai ya tabiru wa yatta'iz. Mata kana indahu qalbun ya aqilu ma yajibu fahmuhu. Duk lokacin da mutum yake da zuciya wanda ya kamata ya hankalci abin da ake gaya masa kuma ya fahimce shi ya gane, ko kuma kunne da ya zama wajibi ya ji gaskiya. Waɗannan wato azzalumai kuma jahilai suna ganin abin da magabatansu suka fada ciki na halaka, Allah halakar da su, amma saboda zaluncinsu la yaqiluna wa la ya'tabirun, ba sa hankaltuwa, ba sa ɗaukan izina. Suna jin labarin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayarwa, hatta rijiyoyin garin gasan sun zama aikin banza, ba su amfanuwa. Al'abarul mu'attala, manya-manyan benaye da gidaje da aka gina ana jin daɗi ana morewa, Allah ya kifar da su gaba ɗaya. Duk masu gidajen sun mutu, ginin ya rurrushe. Alqusurul khaliya min sukkaniha, ga gidaje nan sun rushe. Albunus, wato albuyut muhaddama ko almanazil almuhaddama. Amma duk da haka ba sa ɗaukan izini izina. Allah ce fa inna la ta'mal absar. To haƙiƙanin gaskiya ba ido ne yake makancewa ba, makanta ta haƙiƙa ba ta ido ba ne. Walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, zukata da suke cikin kiraza. Muguwar makanta ita ce wato makancewar zuciya da take cikin ƙirji. Fa innaha la ta'mal absaru, ai ido ba shine yake makancewa ba, inji Allah. Yau makafan ido ai mai sauƙi ne, amma wanda yake cikin makanta ta haƙiƙa, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, zukata da wato zukata da suke cikin kiraza su ne suke makancewa. Wannan shine dalilin da yasa kaga basirarsa take shafewa. Yanzu wani zaka gan shi idonsa gwara-gwara, amma zuciyar a makance take. Yana nan yana dariya wa makafo, amma makafo ya fi shi hankali. Yanzu irin wannan masu surutan banza, ai kaga suna da ta'amal, wato amal, wato qulub ne, zukatansu ne me suke makance. Ga ido gwara-gwara, sun iya surutu, sun iya magana, amma makafi ne, ba su gani. Allah ya hana su ga gaskiya. To haka waɗannan mushrikai Allah ya jarabe su, usibu bil ama alladhi huwa ashna aman wa aqbahahu. Allah ya jarabe su da mummunar makanta. Mafi munin makanta ita ce makantar zuciya. Wallahi malam, da Allah ya jarabe ka da makanta ta zuciya, gwanda ya jarabe ka da makantar ido. Yanzu akwai mutanen da su da idon su gara-gara, ko kuna ganin masu ido ne, amma wallahi zukatansu a makance suke gabaki ɗaya. Shine amal qulub, la yafhamun, la yaqbaluna alhaq, ba su fahimta, ba su karɓan gaskiya kwata-kwata. Allah ya yi bayani a cikin wannan aya, walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, cewa wato zuciya a ƙirji take, dan ya daɗa ƙarfafa mana li ziyadati ta'kid, kuma dan a tabbatar mana lalle waɗannan mutane kafirai to zukatansu kam wato a makance suke, iya makancewa. Imam al-Alusi ya ce wannan bayani na wannan aya an daɗa gangaro mana ne da bayanin, wato a nuna mana rashin fahimtar mutane irin waɗannan mutane. Duk wanda ya zama kafiri ko ya zama mai faɗa da gaskiya ko mai faɗa da addini, to za ka ga cikakken makaho ne shi. Ya gamu da wannan makanta ba tare da shi ya san cewa shi makahon ba ne ba. Allah ka kiyaye mu. Sannan kuma ya ce idanunsu lafiyayyu ne, qulubuhum a'yunu absaruhum sahiha salima la ama biha.
Idanuwan nasu a zahiri ba makanta, amma wa innal ama bi qulubihim, makantar a cikin zukatansu take. Kamar Allah ce musu ya afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun zatu basair, bara ku yi tafiya a bayan ƙasa ba ku gani ku samu ainihin wato idanuwa masu gani, idanuwa masu gani da basira. Ka san akwai gani na basira, akwai gani na haka. Yanzu zan iya zuwa in zauna ina ta tunani a zuciyata, ina kallon ka, ka ɗaga hannu ma ka dankwale ni haka, wallahi ban gani ba. Saboda me? Gabaki ɗaya basira ta bata wurin, idan ne kawai yake kallon ka. Akwai wanda zaka yana kallon ka amma wallahi ba kai yake kallo ba, ƙwayar idan ne kawai take kallon ka, yana na yana zancen zuci. Wai wani ne wata rana irin an kafa checkpoint ɗin nan, gashi ba a mota fa yana tuka mota, ga sojoji an kafa checkpoint, ga drum drum, lokacin ana ta azabtar da mutane ɗin nan, ana ta abubuwa da sauransu. Wallahi malam, mutumin nan kawai ya zo ya kan sojojin nan, ya buge drum ɗin nan kawai ya ci gaba, har ya buge drum ɗin, drum ɗin ya faɗi, motarsa ta yi kararau kararau, bai fa farga ba sai da ya ji ana kakakakakakak za a kokin bindiga, sai ya farka. Yana fitowa sai ya ce wa sojan, ya ce ɗana ka yi haƙuri, wallahi ban gan ku ba. Ya ce ke mahaukaciya ne ba ki gan mu ba? Soja kenan yana cewa ke ma kai mahaukaci ne ba gan mu ba, ka zo ka wuce daga mu. Ya ce wallahi ba na gani, daga kasuwa na fito, abin ne ba kyau a kasuwar. So ya fito daga kasuwa ga idan kuru-kuru fa iya gani yana tuka mota, amma wallahi zuciyar ce malam take sake-sake. Har ya zo ya buge jikin soja, ya buge drum ɗin soja. Soja zai masa rashin mutunci, wani ya ce kaga, cikin sojoji ya ce kaga rayuwa ce fa, kai ma wani abin zai iya samu, kawai ka ƙyale shi. To sau da yawa za ka ga mutum yana tafiya, wallahi malam za ga yana tafiya ne kawai, amma wala baya cikin kimtsinsa. Wataƙila wato tunanin tafa ne yake yi, wataƙila a gida aka gigita shi, wataƙila sake-sake ne, an kulla wancan, an buga nan, an buga nan, abun sun ƙi ɗaukan seti, gashi nan dai sai ga mutum yana tafiya wallahi baya ganin gaban shi. To Allah ya raba mu da wannan makanta. Kenan kaga ido yana iya yiwa idan a buɗe a buɗe, amma wallahi baya gani. Malaman makaranta za su iya gaya maka wannan. Malami zai zo yana karantar da yara ɗalibai, kaga yaro ya ƙura maka ido yana kallon ka haka, ko ɗauke ido baya yi. Sai ka nuna shi ka ce kai me na ce? Sai ta kallon ka, kai da kai nake. Sai ce ni? Sai ce me na ce? Sai ce wallahi sir, I'm sorry, wallahi I'm totally out of the class. Ka yi haƙuri wallahi ba na cikin ajin nan gaba ɗaya. Amma kuma idansa yana kallon malamin. To kaga kenan yana iya yiwa ido yana gani, amma ganin idon bai da amfani. Wannan misali ne na buga muku. Allah yakan jarrabu wasu wallahi idan su ba yana nuna musu gaskiya, haka kunnuwansu ba sa iya gaya musu gaskiya. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, su zama suna da ida wato zukata da za su rinka ainihin hankalta da su. Aw adhanun yasma'una biha, ko kunnuwa da za su rinka ji da su. Fa inna la ta'mal absaru, Allah ya ce ba idanuwa ne suke makancewa ba, haƙiƙanin makanta shine makanta zuciya. Allah ya raba mu da wato makanta ta zuci. To sai Allah ya ce me kuma?
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Cikin ɗabi'a su har yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari cewa mutane ne da suke ƙaryata annabi, suke ƙaryata tashin alƙiyama, suke ƙaryata azaba. Sai suke cewa annabin, in gaskiya ne azabar da kake faɗa, a kawo ta yanzu mu gani. Shine wai sajidunka bil azab. Ka duba mutum da rashin hankali, kafiri kenan. Wai azabar Allah wai ka ce wai ai maza maza a kawo ta in gaskiya ne. Kaga ai akwai rashin hankali a cikin wannan. Wa yastajilunaka bil azab, amma Allah ya ce walan yukhlifa Allahu wa'da. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai taɓa saba alƙawarin sa ba kwata kwata. Amma su sani cewa su daina gaggauto da azaba. Wa inna yawman inda rabbika, Kwana ɗaya a wajen Ubangijinka ranar tashi alkiyama, in har Allah ya tsunduma su a cikin azaban nan, ka alfi sanatin mimma ta'udduna, kamar shekara 1000 ne cikin abin da kuke irgawa a nan duniya. Za ka daina gaggawa sai ranar da ka shiga cikin azaba ɗin. So a nan gurin suna nuna cewa Allah ya kawo azabar yanzu yanzu, wai izgilanci suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya Muhammad, in gaskiya ne mu ga azabar yau, in gaskiya ne. Suna cewa wai yaushe ne ne Allah zai yi azabar? Wai irin Annabi yana ce musu in ba ku bi Allah ba akwai azabar Allah a kanku. Sai a rinka ce da shi to wai yaushe ne ne wannan azabar za ta zo? Shine Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi. Wannan istifhamiya ne fil ma'ana, walan yukhlifa Allahu wa'ada. Wannan jumla ne haliya, an kawo ta ne wato dan ayi tahdid akan istijal, gaggautowar da azaba din da suke yi. Alhali Allah yana sane, lan yukhlifa Allahu wa'adahu, Allah bai zai taɓa saba alƙawarin da ya musu na yi musu azaba ba. Ko su ce a gaggauto yanzu ko ba su faɗa ba, Allah bai zai ainihin saba alƙawarinsa ba. Bal huwa munjizuhu fil waqti alladhi yuriduhu, Allah zai zartar da azabar a lokacin da ya nufi kuma lokacin da yake so. Insha Allah sai ya yi musu azaba din. Wa huwa laysa allazi yuridunahu hum, ba wai lokacin da su suke so Allah zai kawo azabar ba, a'a, lokacin da ya ga dama zai kawo. Amma su sani a gaya musu su tanadin shirya karɓar azabar Allah. Kwana ɗaya, wa inna yawman inda rabbika, kwana ɗaya a wajen Ubangijinka tabaraka wa ta'ala, ka alfi sanatin mimma ta'udduna, kamar shekara 1000 ne cikin abin da kuke irgawa. Da haka ranar da kuka zo Allah ya jefa ku a cikin azaba ta sa, a lokacin za ku gane da ba ku ce Annabi ya gaggauto muku da wannan azaba ɗin ba. Malamai sun yi saɓani dangane da wannan faɗi na Allah, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Abdullahi dan Abbas zance na farko ya ce ai ana nufin min al-ayyami sitta allati khalaqa Allahu fiha samawati wal ard. Cikin kwanaki shida ɗin nan da Allah ya halicci sammai da ƙasai, kwanaki shida da Allah ya halicci sammai da ƙasai, idan ka buga lissafin su, ba Allah ya ce ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki shida ba, mu a lissafin mu za mu ga ta kwanaki shida kaɗai. To ai a wajen Allah wannan kwanaki shidan kamar shekara 6,000 ne. Wa inna yawman inda rabbika, kwana ɗaya a wajen Ubangijinka na halittar sammai da ƙasai ɗin nan cikin kwanaki guda shida ɗin nan, to ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kamar shekara 1000 ne a cikin lissafinku. Wannan riwayar ta Ibn Abbas kenan. A riwayar Mujahid da Imam Ikrima ya ce kwana ɗaya ake nufi daga cikin kwanakin lahira, yawman min ayyamil akhirati, kwana ɗaya a cikin kwanakin lahira. Kaga za mu mutu za mu je lahira ko? Ba za a yi kwanaki a cikin aljanna ko a yi kwanaki a cikin wuta ko a yi kwanaki ana hisabi ba. To kwana ɗaya a lahira in za ka lissafa shi iya tsawon awannin, to kamar shekara 1000 duniya ne. Idan baka gane karatun ba, idan aka ce za ka yi sati ɗaya a wuta, Allah kiyaye, ba kwana 7 kake tsammani ba, kana kamar ba za ka daɗe ba, za ka fito da wuri. To idan a lahira ne sai an lissafa maka shekara 7,000. In aka yanka maka a takardarka, aka yanka maka kwana 7 za ka yi a cikin wuta, Allah ya kiyaye, to kawai ka ɗauka sai ka shekara 7,000 kafin ka fita. Wato lamarin lahiran nan ba shi da daɗi ko kaɗan, labarin wato ba kyau, sai a hankali, Allah kiyaye. Amin, Allah ya samu dace. An ruwaito daga Abi Sa'id al-Khudri ya ce a hadisi, abshiru, Annabi yana faɗa, abshiru ya ma'ashara sa'alikal muhajirin bin nuri tam yawm al-qiyamah tadkhuluna al-janna qabla aghniya'i an-nas bi nisfi yawm wa dhalika miqdaru 500 sana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi Imam Abu Dawuda cewa ya ku talakawa na almuhajirun, sa'alik almuhajirin, ku yi albishir da haske Cikakken haske da za ku samu ranar tashi alkiyama. Ku yi haƙuri da talauci a yanzu, amma ina muku albishir za ku samu babban haske. Za ma ku riga mawadatan garin ku shiga aljanna da rabin shekara, ai da rabin rana. Tadkhuluna aljannata qabla aghniya'in nasi bi nisfi yawm. Za ku shiga aljanna, Allah zai ya sa a kai ku gidan aljanna, za ku riga masu kuɗin ku da rabin rana. Sai kun shiga kun yi rabin yini, kun shiga kun yi rabin yini, sannan kuma masu kuɗin ku za su shiga. To kaga wannan hadisin yana goyon bayan wannan fassara ta Imam Mujahid da Ikrima cewa lallai kwana ɗaya a lahira shekara 1000 ne, tunda annabi ya ce za su shiga da rabin yini, sai kuma ya ce wa zalika 500 sana, shekara 500 ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana afuwa, Allah ka kare mu. Hadisin Imam Tirmidhi ne ya ruwaito shi da Ibn Majah da Imam Ahmad da Imam Al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, duk sun ruwaito shi. Imam Munziri ya ce a isnadin hadisi akwai Mu'alla Ibn Ziyad, akwai ta cewa a kansa, amma hadisin yana da wasu da suke goyon bayansa suka karfafe shi ya tashi daga da'ifanci ya dawo hasan. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma tawaddun. Kwana ɗaya ya jama'a a cikin kwanakin tashin alkiyama, kwanakin ranakun alkiyama kamar shekara 1000 ne na kwanakin ku na duniya. Shi yasa ko kwana ɗaya ne aka ce mutum zai shiga wuta ya kwana ɗaya, ai ya shiga uku malam. Irin wutan nan da aka yi bayanin ta a ce a yi shekara 1000 ana gasa ka, ai mutum ya shiga uku wallahi. Allah ba za mu iya ba. Inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Allah ba za mu iya ba. Allah mun tuba, Allah mun tuba. A wata riwaya a Ibn Zaid yake cewa wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun hadhihi ayyamul akhirah, kwanakin lahira kenan. A cikin wata aya ya ce kana miqdaruhu 50 alf sana, alf sanatin mimma ta'uddun, ran tashi alƙiyama. Wato ya ce a nan abin da ake nufi annahum yasta'jiluna bil azab, mutanen nan suna ta cewa ai musu azaba a matso da ita, ai musu azaba a matso da ita. Wa inna yawman min ayyami azabihim, su sani fa rana ɗaya a cikin kwanakin da za a musu azaba a lahira alf sana, shekara 1000 ne. To kenan a nan an bambance tsakanin kwanakin azaba da kuma kwanakin normal kwanaki na lahira ɗin. Waccar ayar 50 alfa sana da Allah ya ce wani abu yake nufi, nan kuma kwanakin da za ku shiga cikin azaba duk kwana ɗaya to ka buga shi a kalkuleta sai ka yi shekara 1000 na duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa suka ce wa qila ma'anahu yawman min ayyamil azab alladhi istajaluhu fi siqal wal istitala. Rana ɗaya cikin kwanan da suka nemi a maza maza a yi musu, wa in an dubi nauyin ranar da tsawon ranar da tsananin azabar rana, to nan wata fassara ne, nauyin ranar, tsawon ranar, tsananin azabar da ke cikin ranar in aka haɗe to ka alfi sanati mimma ta'uduna, wallahi mutum zai ji kamar shekara 1000 yake yi cikin lissafin lahira. To ya za ku rinka gaggauto irin kwanakin da Allah ya muku alkawari zai muku azaba ku ce a matso muku da su a yi muku? Wannan akwai rashin hankali ƙwarai da gaske. To sai Allah ya ce wa ka ayyin min qaryatin amlaytu laha.
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها.
Na'am.
أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Allah ya ce da yawa daga cikin alƙaryoyi na jinkirta musu uquba. Na sani cewa su sun zalunci kansu amma na jinkirta musu. Allah yana da wata ɗabi'a ta jinkiri, imhal. Yakan ƙyale mutum ya bashi ya zuba mai ido, Kai ka ce Allah ya manta da kai ne, ya zuba ma ido, yana jiran ku zo ku haɗu ne. Inna rabbaka labil mirsad. Yace da yawa a cikin alƙaryoyi na jinkirta musu uquba ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci. Wa hiya zalima, alƙaryan nan ko mutanen nan suna zaluntar kansu. Summa akhaztuha, Allah ya ce sai na damƙe su akhdha azizin muqtadir, akhdhan shadida, kamo mai tsanani. Muka halakar da su, suka zamanto kamar mushe gabaki ɗaya. Wa ilayyal masir, Allah ya ce makomar mu kuma gare mu take, makomar su gare mu take. Wato a nan abin da yake nufi, ku yi ta yi dai abin da kuke yi na izgilanci wa annabi, cewa a gaggauto muku da azaba, a matso muku da ita. Da yawa cikin alƙaryoyi da na yi musu jinkiri, na san sun zalunci kawukansu, sannan da na kama su na halakar da su, kuma na nuna musu makomarsu tana tattare zuwa gare ni. So kuma ku shirya. Sai Allah ya ce mi?
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka daɗa gaya mutanen nan waɗanda suke masu ƙaryata ka, waɗanda suke masu nuna cewa ba daidai kake ba. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innama ana lakum nadhirun mubin, ni ɗin nan mai gargaɗi ne gare ku, mabayyanin gargaɗi. Aiki na in yi muku gargaɗi, unzirkum wa ukhawwifukum, in muku gargaɗi in tsoratar da ku, min azabillah, daga azabar Allah. Na yi muku gargaɗi, na kuma gaya muku iya aiki na muku wa'azi. Daman annabi ya ce in alaika illa balagh, abin da muka ɗora maka kai wa'azi. Iyakacin abin da annabi zai yi wa'azi, iyakacin bayanin malami ya yi wa'azi, amma hukunci yana hannun Allah. Mai ƙaryata shi ya ƙaryata shi, wanda bai yadda ba ya ce bai yadda ba, wannan shi ya jawo kanshi. Allah tabaraka ta'ala yana nan yana jiran kowa, ya riga dai ya isar da sako, ya ce a yi. Annabi Nuhu ya taiwa mutanensa wa'azi, irin abin da suka yi mai kenan, suka ƙaryata shi, suka ƙi sauraron sa ma kwata-kwata. Ya ce qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, ya Ubangiji na, na kira mutane na, na musu wa'azi dare da rana. Bawan Allah shi kan wa'azin nasa yayi da daddare, yayi da rana. In ya musu na safe sai ya musu na rana, ya musu na safe ya musu na rana, amma sai su kiji. In ya buga da safe, ya buga da safe, ba su ji ba, sai yamma can gari ya yi sanyi sai koma ya ci gaba da yin dai abin da Allah ya turo shi. Inni da wata qaumi laylan wa nahara. Allah ya ce, amma annabi ya ce, annabi Nuhu ya ce, amma falam yazidhum du'a'i illa firara. Kiran da nake musu ba abin da ya kara musu sai gudu, ƙara gudu. In sun ganni gudu suke, ba sa tsayawa, ba sa so su ji wa'azi. A duniya idan kana so ka gane mutanen da suke ƙin wa'azi, to a buga maka misali da mutanen annabi Nuh. Yace wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Duk lokacin da na kiraye su sai su ɗauki 'yan yatsunsu sai su rinka tsoma a cikin kunnuwansu, haka sai su sa su toshe kunnensu. Yayi ta wa'azi, ba fa da speaker yake ba, da baki, wallahi sai su toshe. In ya bi su gidajensu ko ya bi su gurin kasuwanninsu, kowa sai toshe kunnensa. Masu sutura sai su ɗauki mayafansu sai su lulluɓe kansu, wasu su ya bahun. Suka ci gaba da yin haka, suka yi ta girman kai, ga nuna isa. Istakbaru istikbara. Yace summa inni da'awtuhum jihara. Ya Allah, na zo na yi ta kiransu kuma dai na fito fili ina bayyana wa, ina faɗa da ƙarfi a zahiri, gaba da gaba.
Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Na bayyana, na ɓoye. Babu lokacin da musu wa'azi ba. Na musu da rana, tsakar rana, na musu da safe, na musu da yamma, na bayyana, na ɓoye, na bi su gida. Wa asrartu lahum israra. Na daɗa gaya musu cewa ku nema fa gafarar Ubangijinku akan abin nan da kuke na laifi. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Na daɗa kwaɗaitar da su cewa Ubangiji fa zai musu ruwan sama, zai ba su koguna, zai ba su ‘ya'ya, zai ba su arziki. Dan a wannan lokacin abin da suke so su samu ruwa mai yawa, su yi noma, kogunan su su kawo, su yi noma, su kama kifi, su noman rani, su noman damana. Duka ya ce Allah zai ba ku. Sannan suna son ‘ya'ya, ya ce zai ba ku ‘ya'ya, zai ba ku gonakai. Mutane ne masu son gonakai masu tarin yawa. To qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Zai ba ku kuɗi, zai ba ku ‘ya'ya. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ya ba ku gonakai, ya ba ku tekuna. Amma duk da haka ba kwa jin wa'azi, ba kwa neman sulhu da Ubangiji, ba ku neman samun nutsuwa da Allah. Waɗanne irin mutane ne ku? To haka abin yake. Annabi Nuhu ya gama zamaninsa sai da ya shekara 959, ai 950 labi ya halakar da su gabaki ɗaya. To shine Allah tabaraka ta'ala.
أولئك
Na'am.
أولئك أصحاب الجحيم.
Waɗannan kuma da suka yi ta ƙoƙari, sa'au, suka yi ta aiki, walladina sa'au fi ayatina mu'ajizina, suka yi ta ƙoƙari, suka yi ta aiki wajen lalata ayoyinmu da nuna cewa ba mu isa ba. Mu'ajizina a kirar Ibn Kasir da Abu Amr, mu'ajizina bitashdid a nan gurin da kuma cikin Suratu Saba. Abinda ake nufi musabbitina nasa anil iman, waɗanda suka yi ta ƙoƙarin su danne mutane, su hana su su yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu'anidina mushaqina, masu nuna gaba da jayayya da Alƙur'ani, gaba da jayayya da addini, wanda yau ga sunan kuna ganin su kiru da muzu ganin annabin tsohuwa, masu faɗa da Allah, masu faɗa da musulunci, 'yan kwangilar arna kafirai, wanda su kullum za su shiga riga ta musulunci amma su yaƙi musulunci, su mai kisan mummuke. Wallahi ba ku isa ba. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Duk wani tsinanne da zai shiga riga ta musulunci ya amsa suna irin na musulmi kuma dan yayi musulunci illa, ya sani cewa Allah yana kallonsa. Walladina sa'u fi ayatina mu'ajizina, waɗanda suka yi ta aiki su hana mutane su yi imani da ayoyinmu. Imam Qatada yake cewa zannina wa muqaddarina annahum yu'jizunana, suna zaton, suna kaddarta cewa sun fi ƙarfin Allah, bi za'mihim, a irin rayawarsu har cewa suke wai babu tashin kiyama, wai ƙarya ne, ba tashin kiyama, ba hura ƙaho, ba tashi daga kabari, kuma wala jannata wala nara, ƙarya ne, ba aljanna, ƙarya ne, ba wuta. Shine ma'anar mu'ajizina din. Su ta gaya wa mutane maganganu waɗanda suke nuna ƙaryata Allah da ƙaryata musulunci da kuma Ƙur'ani. To waɗannan ka gaya musu ula'ika ashabul jahim, to ‘yan wuta ne, su ne ‘yan wutar jahim kenan, sunan wutar su jahim. Can Allah zai sa su, wato ya tarura musu ita, a yi ta ƙone su sai sun zama gawayi, su zama mulazimina linnari, masu lazimtar wuta, kullum suna ciki. Almuta'ajjija, wutar da za ta yi ta ruruwa tana lazimtar su, kullum suna tare da ita.
Wannan ayar abin da take nuna mana haɗarin faɗa da musulunci a fili ko a ɓoye. Malam, wallahi malam, akwai wanda ba zai ka taɓa jin muryarsa ba. Ka ji muryarsa wai yana faɗa da addini, ba za ka ji ba. Shi tsiyarsa ofis yake yi, ɗan ofis ne shi, a takardu yake yi. Waye ne shi? Ɗan boko ne. A takarda zai ta ƙulle-ƙulle, su ta rubuce-rubuce, su fitar da dokokin da duk za su iya karya musulunci, su gajiyar da musulunci, su taimaki tsarin kafirci, su kwantar da musulunci ƙasa. Sun manta waɗannan musulmin na wannan zamanin, waɗannan addinin fa ba nasu ba ne, na Allah ne. Su kawai implementation ne nasu kawai. Amma waye yake kare addinin? Allah. Allah shine mai kare addini. So dan wani yana ganin zai taimaki kafirci, ko yana cikin kafiran, ko kuma munafiki ne yana cikin musulmai, amma zai yi abin da zai yi yaƙi Allah, yaƙi musulunci. Ga shi ga Allah. Dokoki da ake ta kawowa da tsare-tsare da ake kawo, wanda duk idan ka duba ƙarshe, in ka tsaya kai karatun ta nutsu, sai ka ga kawai musulunci ake faɗa da shi kawai. Kurum ba a fito fili ne aka ce ku musulmi za a yaƙe ku ba, amma a zahiri tsarin musulunci ne yake yaƙa kawai. Faɗa ake da mu a fili fafur, saboda ba a so mai sallah, ba a so mai azumi. Ai ta liƙa wa musulmi sunannaki na iskanci da rashin mutunci, ƙarya, ta'addanci. Ga 'yan ta'adda a ƙasa ana kallon su masu zubar da jini, 'yan fashi da makami, duk an zuba musu ido an ƙyale su. Amma sai ka ji ana cewa Islam terrorism, Islam terrorism. Saboda me? Shine hadisu sa'a ɗin, shine yaren zamanin. A ce musulunci yana ɗauke da ta'addanci. Duk duniya wallahi babu addinin da yake neman zaman lafiya da kwanciyar hankali irin musulunci. Wallahi inda musuluncin ta'addancin yake yi, da ba ku zauna ba yanzu ai, da ba yi maka duniya ba kai ma, da addinin ta'addanci ne. Babu alaƙar musulunci da ta'addanci, babu alaƙa ta kusa ko ta nesa. Bal musulunci shine addinin da ya yaƙi ta'addanci. Da haka a cikin musulunci aka ce in an kashe wani, a kashe wanda ya kashe shi, don maganin ta'addanci. Musulunci ya ce in wani ya kashe wani ya biya diya, ko kuskure ya biya diya, shine maganin ta'addanci. Musulunci ya ce wanda ya karya yatsar wani a karya tasa, wanda ya fasa bakin wani a fasa bakinsa, wanda ya cire idon wani a cire nasa. Akwai wani justice da ya wuce wannan? Ha? Annafsu bin nafs, rai da rai, wal ainu bil ain, wal anfu bil anf, wal udhunu bil udhuni, was sin bis sinni, wal juruha qisas. Wanda ya kashe wani a kashe shi, wanda ya cire idon wani a cire nasa, wanda ya taba kunnen wani a taba nasa, wanda ya karya haƙorin wani shi ma a je a ɓalla haƙorinsa. Sauran raununnuka da aka je a yi kisasi, alƙali ya kwatanta a yi kisasi a rama. Akwai wani addini duk duniya wanda ya kawo wannan tsarin? Amma ba ku ɗabbaƙawa, ba za ku ɗabbaƙa ba. Kuma sai ku dawo ku ce wa musulunci addinin ta'addanci. Ƙarya kuke yi, ku ne 'yan ta'adda. Kuma Allah zai maganin ku. Kuma sai an yi musulunci, sai an yi sallah, sai an yi azumi, sai an yi zakka, sai an kira sallah, sai an yi salatin annabi. Wanda baya so ya mutu ya kwanta ya kashe kansa. In dai za a rayu sai an bauta Allah insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka sai a je a sake karatun ta nutsu. Muna wannan ne saboda waɗanda suke ɗan tada ƙura, ana ɗan tsince-tsince a ce wani ɗan ta'adda ne, wani ɗan ta'adda. Ku ne 'yan ta'adda. Kuma muna da fayil, sai mun binciko 'yan ta'addan ƙasar nan ma gaba ɗaya, sai mun faɗe su ma a fili, kowa ma ya ji su gaba ɗaya, dan a gane wane ne ɗan ta'adda na gaskiya. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.